Wakil dan adawa ne, ba ka hana wannan. Kuma mu bai damu mu, sai dai ƙara encouraging namu.
Zauren masu baiwa gwamnan jihar Kebbi shawara ta musamman, wanda ya ƙunshi mutane 31, sun gudanar da zaman sada zumunta. Taron dai ya gudana ne a ɗakin taro da ke ofishin mataimakin gwamna da ke Haliru Abdu a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya. Da yake jawabi, shugaban ƙungiyar zauren na masu bada shawara, Alhaji Abubakar Gari Malam, ya bayyana cewar a shirye suke tsab domin ƙara bada goyon bayansu da kuma gudunmuwar da za su iya ƙara bayarwa domin a ciyar da jihar Kebbi gaba. Gari Malam ya ƙara da cewa:
Mu san junanmu, mu fahimci junanmu, mu san me ya kamata mu yi. Kuma bayan haka mu tabbatar ma gwamnatin jiha cewa bayan godiyar da muka yi na ba wannan appointment, muna tare da ita 100% saboda gwamnatin mu ce. Dole kuma mu tabbatar da cewa mu yi abin da ya kamata. Kowane mu ya ɗauki alkawari zai aiki tsakani da Allah saboda a samu ci gaban ta yin nan ta Kauran Gwandu, saboda duk wanda ya san Kauran Gwandu ya san gwamna ne mai son jama'a, mai son alheri, mai son taimaka ma talakawa. Kuma dukkan mu mun yarda da principle nashi na cewa gwamnati abu biyu ne: a wa jama'a aiki kuma a taimaka wa jama'a. Dukkan mu kuma za mu yi haka in Allah ya so. Gwamnatin nan ta talakawa ce. Duk wanda kuma gwamna ya zaɓa ya san abin da yake iya wa talakawan shi. Mun shayi kuma za a ci gaba da haka nan in Allah so ya yarda. Duk wani wanda ke jihar Kebbi zai san cewa an yi sabon gwamnati, an yi gwamnati mai alheri, an yi gwamnatin talakawa. Baka da dalili Allah ya ɗaukaka ka ce kai baka taimaka wa mutane. Allah na taimaka maka shi gani mai za ka wa sauran mutanen shi. To don haka ina tabbatar muku da cewa duk wanda ke cikin nan namu, duk wanda ke tare da mu, mutum ne mai son alheri kuma mai taimaka wa mutane. Ai rabon takin zamani an kare, kun gani. Supervisor, special advisor aka ba wannan supervisor da wannan, kowa jihar nan ya yaba, ya ji daɗi. Kuma takin nan ya kai ga kowa, manomi ruha ruha, an ba kowa yadda ya kamata.
Ranka daɗe, wani salo da gwamnatin jihar Kebbi ta ɗauka, inda aka ga mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi magana kaddamar da aiki na kusan biliyan 9, kuma daga bisani aka ga cewa ga ma'aikata sun zo sun fara wannan aiki. A ɗayan ɓangare kuma mutane wasu suna ƙorafi wannan aiki da aka ba su ba shi ne aikin da ya cancanta a yi al'ummar jihar Kebbi ba. Ya abin yake?
To wannan abu ba ka iya satisfy ɗan adam duk yadda kai da mutane, amma ita gwamnati ta san abin da ya dacewa da jama'a. Gwamnati ya faɗa jihar Kebbi, Birnin Kebbi local government, inda yake can ne headquarters din garin Birnin Kebbi, da inda yake shine headquarters din jiha, haka take kamar local government headquarters. Don haka ya ce yana son ya ga cewa ya mai da tankar kowace jiha ta Najeriya. So wannan aiki da ka fara yana cikin abubuwan da zai yi in Allah ya so. Shawarwari da yawa an ba shi kuma ya ɗauka, kuma za a yi su insha Allah. So ba ka iya cewa kai satisfying kowa, amma kai kai abin da conscience ɗinka ya baka za ka yi saboda kawo ci gaban jihar nan tamu. Birnin Kebbi ba ta mutanen Birnin Kebbi kaɗai ba ce. Kusan 40% na mutanen da ke cikin garin Birnin Kebbi bayan Birnin Kebbi ba ne, ta jiha ce gaba ɗaya. So aikin da gwamna zai yi, aiki ne zai wa duk mutanen jihar Kebbi a jihar nan, ko ba nan kaɗai ba, duk sauran sauran duk ya ce zai aiki. Kuna gani ran da ya faɗa ya ba da aikin nan, ran nan aka fara wannan aiki. Kuma ya alƙawarin ranar Juma'a gajiya kenan zai ba su advance payment, kuma na tabbatar da an yi haka nan. So aiki ne da cikawa da alkawali. Kuma duk wanda ka ji ya ce bai buƙatar wannan aiki, ka tabbatar cewa kil dan adawa ne, ba ka hana wannan. Kuma mu bai damu mu, sai dai ƙara encouraging namu. Alhamdulillah.
Shi ma dai babban mai baiwa gwamna shawara a kafafen sadarwa na zamani, Alhaji Aliyu Bandado, ya yi ƙarin haske tare da cewa:
Kowace irin lalura ana so ya kasance akwai jagoranci, akwai shugabanni, don ya kasance a san wa 'yan matsayin za a yi lalura, wa zai jagorance ta, kuma wa zai tayar da kaza. Akan wannan duka muka amince muka zaɓi shugabanni guda 10, wayanda alhamdulillahi kuma hazikai ne, wayanda suka san, wayanda suka kware a kowane fanni. Su ne muka zaɓa kan su jagorance mu a wannan forum na masu ba gwamna shawara.
Inda shi kan shi Alhaji Abubakar Malam muka bashi a matsayin shugaban wannan ta, wato chairman. Akwai Alhaji Kabiru Sani Giant a matsayin deputy chairman, akwai Usman Buhari Gwandu a matsayin sakatare, akwai Jarman Fakai a matsayin mataimakin sakatare. Akwai ma'ajin wannan forum din wanda aka ba Alhaji Arzika Dan Atto, Muhammadu Arzika Dan Atto. Akwai financial secretary, wato sakataren kuɗi, wanda aka ba Alhaji Kabiru Labba Jeka. Sai mai yatsa labarai na wannan forum ɗin, wato PRO, wanda aka bani ni kaina, wato Aliyu Bandado, tare da mai taimaka min shi kuma daga wannan Mama Aliyu Dagi. Sai abun nan, sai welfare, wato mai kula da jin daɗi na wannan forum namu, aka ba Shafi'u Zauro, inda aka ba da mai bincike, wato auditor, ga Fati Udu. Ok, a taƙaice dai wayannan su ne mukamai da aka yi a wannan forum ɗin, wayanda za su jagoranci wannan tafiyar ta ganin cewa wannan nauyi da mai girma gwamna ya azamuna mun sauke shi kamar yadda azamuna shi. Kuma alhamdulillahi, dukkan mu mun yi alkawalin ba za mu ba shi kunya ba.
Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahaya Abubakar, IMS Online TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.